Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Nabeela Mukhtar Uba ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ce shugaban rundunar sojinta ya amince da sabbin tsare-tsaren yaƙi a arewacin ƙasar. Shugaban hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Afirka ya ce ƙasashen nahiyar na fafutukar yaƙi da ɓarkewar cutar ƙyandar biri. A Najeriya, an gudanar da wani taron masu faɗa a ji a shafukan sada zumunta a jihar Kano da ya mayar da hankali kan harkokin fasaha.
Ƙirƙirarren fasaha na zamani abu ne da ya zo sabo, kuma sannan hankali yana shiga kowane aiki da mutum yake yi. Dole ne mu san hanyar da za mu yi mai amfani da shi. Don haka muka koyar da 'yan ƙungiyoyi da kuma 'yan social media don su ci gaba da amfani da shi.
To yayin da ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan suka bayyana ƙudurinsu na son komawa teburin sulhu, masana na ganin mataki ne da ya dace, sai dai.
Tsoro na shine waɗanda bayan an ƙare tattaunawa wasu su ce a su ba su samu biyan bukatansu ba, don haka ba su amince da wannan tattaunawa da aka yi ba.
Za kuma mu ji halin da ake ciki a jihar Edo yayin da ya rage sa'o'i jam'iyyun siyasa su kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar na ranar Asabar, amma sai mun saurari labaran duniya tare da Rabi'atu Kabir Runka.
Shugaban Hezbollah ya sha alwashin cewa ƙungiyar za ta ci gaba da yaƙi duk da hare-haren da aka kai na baya-bayan nan da ya bayyana a matsayin koma bayan da ba a taɓa gani ba. Hassan Nasrallah ya zargi Isra'ila da kai hare-haren, inda ya ce fashe-fashen na'urorin sadarwa da na wayoyin oba-oba ka iya zama ƙaddamar da yaƙi.
لا شك أن العدوان الذي حصل هو عدوان كبير.
Ya ce babu shakka abin da aka aikata babba ne, kamar yadda na bayyana a jawabina, koma baya ce wadda ba mu taɓa gani ba, saboda haka za mu mayar da martani mai tsanani ta inda ba su tsammani. Amma ya yi iƙirarin cewa hare-haren ba su yi wani tasiri ba, inda ya ƙara da cewa shugabancin Hezbollah ya tsira, haka kuma layin sadarwarsu ba su samu wata matsala ba. Isra'ila ta ce shugaban rundunar sojinta ya amince da sabbin tsare-tsaren yaƙi a arewacin ƙasar, matakin da ministan tsaron ƙasar Yoav Gallant ya kira da mai alfanu da akasin haka. Rahotanni na cewa sojojin Isra'ila na son ƙwace iko da kudancin Lebanon daga hannun Hezbollah, tare da samar da wani tudun mun tsira. Ikirarin da Hezbollah ɗin, wadda ta kashe sojojin Isra'ila biyu a yau Alhamis, ta kira wato wajen wani hari na kan iyaka, ke kallo a matsayin wani abu da ba zai taɓa yiwuwa ba. Sakataren harkokin wajen Birtaniya ya yi kira ga 'yan ƙasar mazauna Lebanon da su gaggauta barin ƙasar. Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna kan rikicin a gobe Juma'a. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ba da tallafin dala biliyan 11 ga ƙasashen da mummunar ambaliyar ruwa ta shafa sakamakon gagarumar guguwa. Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce tana son ta ƙara tabbatarwa al'umma cewa ƙasashen Yamma na tare da su. Ta bayyana haka ne bayan wata ganawa da ta da shugabannin ƙasashen Australia da Poland da kuma Slovakia a ƙasar Poland.
She said it had been heartbreaking to see the destruction caused by the floods, but also heartwarming to see the solidarity of the volunteers working together to help.
Wakilin BBC ya ce ta ce ɓarnar da ambaliyar ta yi abin tashin hankali ne, amma kuma ta yi farin ciki da ganin yadda al'umma suka haɗa kansu wajen ba. Guguwar dai ta lalata gine-gine da gadoji da tituna a wasu yankuna na tsakiya da gabashin Turai. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Zelensky ya ce hare-haren Ukraine a yankin Kursk da ke kan iyakar Rasha sun kori sama da dakarun Rasha 40,000 daga fagen daga. A cikin wani jawabi da ya yi na bidiyo, Shugaba Zelensky ya ce dakarun Ukraine sun rage ƙarfin Rasha na kai hare-hare yankin Donetsk. Ukraine dai ta ƙaddamar da samami a yankin Kursk a watan da ya gabata. Ana sa ran shugaban Ukraine ɗin zai kai ziyara Amurka domin tattaunawa da Shugaba Biden da kuma 'yar takarar jam'iyyar Democrat Kamala Harris a mako mai zuwa. Shugaban hukumar yaƙi da cututtuka ta Afirka ya ce ƙasashen nahiyar na fafutukar yaƙi da ɓarkewar cutar ƙyandar biri. Shugaban hukumar Jean Kaseya ya yi gargaɗin cewa adadin mutanen da suka kamu da waɗanda suka mutu na ci gaba da ƙaruwa a nahiyar.
The vaccine that Rwanda is using, they got 1,000 doses and they need more than even 1 year necessary 10,000 doses.
Ya ce rigakafin da Rwanda take amfani da shi sun samu allura 1,000 kuma suna buƙatar sama da abin da suka buƙata, wato 10,000.
A baya-bayan nan dai Morocco ta ayyana ɓullar cutar a ƙasar, lamarin da ke nuna cewa cutar ta ɓulla a dukkan kusurwoyin nahiyar huɗu. Cutar dai ta fi kamari a ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda wani sabon nau'in cutar mai hatsarin gaske ke ci gaba da yaɗuwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Rabi'atu Kabir Runka kenan da ta karanto mana labaran duniya. To yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Hezbollah ya sha alwashin cewa ƙungiyar za ta ci gaba da yaƙi duk da har-haren da aka kai na baya-bayan nan da ya bayyana a matsayin koma bayan da ba a yi tsammani ba. Hassan Nasrallah ya zargi Isra'ila da kai har-haren, inda ya ce fashe-fashen na'urorin sadarwa da na wayoyin oba-oba ka iya zama ƙaddamar da yaƙi. Amma ya yi ikirarin cewa har-haren ba su yi wani tasiri ba, inda ya ƙara da cewa layin sadarwar Hezbollah ya tsira ba tare da wata matsala ba. Ga rahoton Zulaiha Abubakar.
Kamar yadda aka yi zato, Hassan Nasrallah ya yi wa Isra'ila tanadin kalamai masu kaushi bayan hare-haren baya-bayan nan da suka haifar da rudani a faɗin Lebanon da kuma fargabar wani yaƙi tsakanin Hezbollah da Isra'ila. Cikin kwanaki 2 mutane 37 aka kashe, yayin da sama da 3,000 suka samu muggan raunuka sakamakon fashewar na'urorin oba-oba da ƙungiyar take amfani da su a wani abu da ya kasance karya ƙa'idojin tsaro. Mr. Nasrallah ya gargaɗi Isra'ila game da mummunan martanin da zai biyo baya.
لا شك أن العدوان الذي حصل هو عدوان كبير.
Ya ce ba shakka wannan zalunci ne babba, kuma kamar yadda na faɗa a cikin jawabina, ba a taɓa yin irinsa ba, kuma za a samu martani mai tsanani da martanin ramuwar gayya da kuma hukunci a inda suke zato da inda ba sa zato.
ومن حيث لا يحتسبون.
Ya yi kalaman a fusace tare da ɗaukar alwashin hukunci mai tsanani. Ya ƙara da cewar za a ci gaba da fafatawa har sai an tsagaita wuta a Gaza, sannan ba irin kisan kan da zai mayar da mazauna arewacin Isra'ila mahallansu. A ɗaya ɓangaren, Isra'ila ta ce shugaban sojojinta ya amince da shirin yaƙin rundunar Arewa, yunkurin da ministan tsaro Yoav Gallant ya ce yana ƙunshe da nasara da kuma akasinta. Wasu rahotanni sun ce rundunar tsaron Isra'ila na son ƙwace ikon kudancin Lebanon daga Hezbollah. Mr. Gallant ya ce Isra'ila ba za ta koma da baya ba.
אנו מקיימים בימים האחרונים סדרה
Yoav Gallant ya ce a kwanakin da suka gabata mun tattauna muhimman batutuwa. Wannan wani sabon babi ne a yaƙin. Akwai damarmaki kuma akwai kasada. Hezbollah na jin cewa an zalunce ta kuma za mu ci gaba da aikin soji.
והביטחוניות שלנו יימשך.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi kira da ɓangarorin biyu su sassauta bayan ganawa da wasu takwarorinsa na Turai. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna ranar Juma'a akan rikicin.
Rahoton Zulaiha Abubakar kenan. To idan muka je Najeriya, daidai lokacin da ya rage kwana 2 a gudanar da zaɓe a jihar Edo da ke kudu maso kudancin Najeriya. A yau ɗin nan ne da ƙarfe 12:59 na dare jam'iyyun siyasa 17 da suka shiga takara ke kawo ƙarshen yekuwar yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar. A bisa al'ada akan dakatar da yaƙin neman zaɓe kwana 2 kafin soma jefa ƙuri'a kamar yadda yake a dokokin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC. Daga birnin Edo na jihar Edo, wato birnin Benin na jihar Edo, ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Bayan kwashe tsawon lokaci 'yan takara na yawon neman zaɓe ta hanyar tallata manufofinsu, sun dakatar da yekuwar a matakin shirin ƙarshe na tunkarar rumfunan zaɓe a jibi. A cikin jam'iyyu kusan 17 da ake da su a faɗin jihar ta Edo, waɗanda ke gaba-gaba su ne PDP da APC da kuma Labour, inda Asue Ighodalo na PDP da Olumide Akpata na Labour sai kuma Monday Okpebholo na jam'iyyar APC ke cikin na gaba-gaba. Alhaji Muhammadu Sani shine mai ba gwamnan jihar Edo shawara na musamman kuma jigo a jam'iyyar PDP. Daga yanzu dai dukan jam'iyyun za su kaurace wa tarukan neman jama'a da saka tallace-tallace a gidajen rediyo da talabijin. Zaben na bana dai akwai yiwuwar zai kasance mai zafi duba da manyan 'yan siyasa sun yi kane-kane a cikinsa, inda gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki da ke wa'adinsa na ƙarshe ya tsayar da ɗan takarar da yake marawa baya, yayin da shi ma tsohon gwamnan jihar Edo Adams Oshiomhole ke da nasa ɗan takarar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Daga Benin a jihar Edon, Najeriya.
To a jihar Kano da ke arewacin Najeriya an gudanar da taron masu faɗa aji a shafukan sada zumunta wanda cibiyar bunƙasa fasahar sadarwa da ci gaban al'umma CITAD ta shirya. Taron, wanda ya samu halartar ƙwararru daga fannoni daban-daban, ana yin sa shekara-shekara inda ake tattaunawa akan harkokin fasaha da shafukan sada zumunta da zaɓe da yadda za a shawo kan matsalar yaɗa kalaman ƙiyayya da yaɗa labaran bogi. Daga Kanan ga rahoton Zahraddeen Lawan.
Taken taron na bana shi ne amfani da ƙirƙirarriyar basira a zaɓuka da shugabanci tsakanin arzikin inganta su da kuma hatsarin bin diddigin sirri ta dijital da ba da bayanan karkatar da hankali. Masana a fannin fasahar sadarwa, musamman sha'anin ƙirƙirarriyar basira ta AI, sun gabatar da ƙasidu iri daban-daban ga ɗimbin masu faɗa a ji a shafukan sada zumunta. Mu'azu Alhaji Madu na cikin waɗanda suka gabatar da maƙala.
A takardar da na gabatar mun na ba su hanyoyi daban-daban da za su yi amfani da shi don ganin cewa sun bibiyi wa'annan kuɗaɗen da gwamnati take warewa don ƙananan hukumominsu, da kuma yadda za su yi su dinga tracking services ɗin da ake ba su a communities nasu. Wato ƙirƙirar fasaha na zamani abu ne da ya zo sabo, kuma dole ne ya kamata mu san yadda za mu yi mai amfani da shi, saboda kamar lokacin da intanet ya zo mutane suke gani kamar abu ne da ba zai zama ba zai daure ba, shi ma haka ƙirƙirar fasahar zamani na AI abu ne da ya zo da na zama dindindin. So saboda haka dole ne mu san hanyar da za mu yi mai amfani da shi. Don haka muka koyar da 'yan ƙungiyoyi da kuma 'yan social media don su ci gaba da amfani da shi.
Wannan taro shi ne karo na biyar da Cibiyar Bunƙasa Fasahar Sadarwa da Ci Gaban Al'umma ta CITAD ke shiryawa mutanen da suka yi fice a dandalin sada zumunta wannan bita. Ko me mahalarta taron suka amfana daga jawaban da aka gabatar?
Sunana Mujahid Ibrahim, na zo wannan taro daga Bauchi. Ni social media influencer ne, wato mai amfani da kafar sada zumunta ta social media. Kuma babban abin da ya fi jan hankali na a cikin wannan abu shine fasahar artificial intelligence, ƙirƙirarren basira. To wannan abin da masana ke faɗa a kai, ashe da za a yi amfani da shi da kyau, abubuwa da yawa da ake samu na cin hanci da rashawa ne, domin zai zo ya haɗu da abin da ake cewa natural intelligence da kuma artificial intelligence sai ya haɓaka. Hatta a yanayin zaɓuɓɓukan mu da cin hanci da rashawa ya shiga cikin kowane sakta na gwamnati ko kuma ya shiga cikin al'ummar mu a rayuwar mu na yau da gobe. To duka zaka ga cewa in dai har za a yi amfani da technology ta hanyar da ya dace, to tabbas akwai fata mai kyau cewa za a
Ta yi amfani da abubuwan da ta koya wajen bunƙasa aikin ƙungiyoyi da take yi.
So na koyi abubuwa sosai, musamman abin da ya shafi bambanci da ake samu wajen yadda AI ma yake using abin da muke da shi already, yake dan kawo bambanci tsakanin mata da maza, especially a ɓangaren aiki. Gaskiya ya taimake ni, kuma zan yi ƙoƙarin ga na sa su a cikin ayyukan da nake don ga na kawo ci gaba.
Ana fatan mahalarta taron za su koma can ƙasa wurin ƙananan 'yan ƙungiyoyi su koya musu irin abubuwan da suka koya, musamman fannin ƙirƙirarriyar basira ta AI da kuma dabarun bin diddigin ayyukan gwamnati, don yi wa mahukunta ƙaimi da ankarar da su muhimman abubuwan da ya kamata a riƙa yi wa al'umma don kyautata rayuwarsu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A baya-bayan nan ne rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da aiki na musamman a arewa maso yammacin ƙasar domin murƙushe 'yan bindiga da suka addabi yankin. Hakan na zuwa ne bayan umarnin shugaban ƙasar Bola Tinubu ga manyan hafsoshin tsaron Najeriya akan su tare a yankin har sai an tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Waɗanne nasarori aikin ya samu zuwa yanzu?
Tun bayan sallar magariba ake ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an tsaro na soji, aka yi ta fafata da shi. Alhamdulillahi, sun yi nasarar kashe Kacalla Halilu tare da manyan kwamandojin shi.
Ta ya kuma kuke ganin za a samu ɗorewar irin wannan aiki babu ƙaƙƙautawa don gudun kada abin ya yi sanyi su sake dawowa? Wasu cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa kansu kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga shirin na ra'ayi riga wanda za mu kawo muku a gobe Juma'a da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko da takaitaccen ra'ayinku ta shafinmu na BBC Hausa Facebook. To yanzu agogo yana cewa ƙarfe 9 ne saura kwata a Najeriya da Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafa da labarin wasanni. Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da haƙƙoƙin yara ya yi kira ga Isra'ila da ta gaggauta kawo ƙarshen kisan yara da raunata su a Gaza. Kwamitin ya kuma buƙaci a kawo ƙarshen tsare yaran da kuma musguna musu a yankunan da Isra'ila ta mamaye. Ga Aisha Idris da ƙarin bayani.
Kwamitin ya yi kiran ne a wani dogon rahoto da ya fitar da ba kasafai aka cika gani ya yi ba, sakamakon nazarin da ake akai-akai kan yadda Isra'ila ke mutunta dokokin Majalisar Ɗinkin Duniyar kan kare haƙƙoƙin yara. A rahoton dai kwamitin ya bayyana takaicinsa kan adadin yaran da ake ci gaba da kashewa da raunatawa da ɗaiɗaitawa da waɗanda ake mayarwa marayu tare da saka su cikin halin tsananin yunwa da rashin abinci mai gina jiki da kuma jefa su cikin haɗarin kamuwa da cututtuka. Haka kuma kwamitin ya yi Allah wadai kan bambancin da ake nunawa tsakanin yaran Isra'ila da na Falasɗinawa a yankunan da Isra'ilan ta mamaye, wanda hakan a cewar kwamitin nuna wariya ne. Sai dai wakilan Isra'ilan a kwamitin sun bayyana cewa alkawarin da ƙasar ta ɗauka a ƙarƙashin dokar bai shafi yankunan da ta mamaye ba, batun da kwamitin ya nuna ja. 'Yan kwamitin sun yaba wa Isra'ila kan kulawar da take baiwa yaran da suka ji rauni ko suka shiga halin ɗimuwa a hare-haren ranar 7 ga watan Oktoba, inda suka buƙaci ƙasar da ta ci gaba da hakan, sannan kuma ta nemi Isra'ilan da ta faɗaɗa kulawar ga sauran yara ba tare da la'akari da ƙasar da suka fito ba. Haka kuma rahoton ya bayyana damuwa kan abin da ya kira mayar da makarantun Isra'ila sansanin soji.
A gaida Aisha Idris. To nan kuma batun wato kare cin zarafin iyali ne, inda hukumar yaƙi da cin zarafin iyali a cikin gida ta jihar Legas ta ce tana samun galaba wajen karɓa da magance tashe-tashen hankula kusan 300 na magidanta da iyalansu a duk wata. Sakatariyar hukumar Titilola Vivo ta kuma ce a cikin shekaru 10 da suka gabata, hukumar ta taimaka wa mutum 6,333 domin sasanta matsalolin da suka shafi iyali, inda aka yanke hukunci kan mutum 50. Rikici tsakanin iyali dai wani lamari ne da a yanzu ya ƙaru saboda tsadar rayuwa, wanda idan ba a kai zuciya nesa ba kan zo da nadama. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
A cikin shekaru 10 da suka gabata, sannu a hankali al'adar nan ta iyali da kan yi gum da bakinsu kan cin zarafi ta ragu matuka a jihar Legas, sakamakon karuwar rahotanni da ake samu a hukumance da kuma na yau da kullum.
Dear Lagosians, as you may be aware, the month of September is Lagos State Domestic and Sexual Violence Awareness.
Gwamna Babajide Sanwo-Olu na jihar Legas ya sake jaddada aniyar gwamnatinsa na ƙin amincewa da cin zarafin iyali a kasari mata a Legas.
Dear Lagosians, as you may be aware, the month of September is Lagos State Domestic and Sexual Violence Awareness.
Yana mai gargaɗin cewa ba za a bar masu aikata mugun hali irin wannan ba tare da fuskantar hukuncin shari'a ba. Ya bayyana cewa an wayar da kan mazauna Legas sama da miliyan 1 ta hanyar hukumar da ke yaƙi da cin zarafin iyali a cikin gida da kuma yanke hukunci kan mutum 50. To amma duk da haka, a cewar gwamnan, da sauran rina aka ba. Hukumar yaƙi da cin zarafin iyali ta ce jami'anta kan karɓi ƙorafe-ƙorafe kusan 300 a duk wata, kamar dai yadda babbar sakatariyar hukumar Titilola Vivo Adeyemi ta bayyana. A cikin shekaru 10 da suka gabata, hukumar ta yi aiki kan ƙararraki har 6,333. Wannan mataki daga hukumar dai, a cewar Mrs. Faha Obiaku, ya ƙara wayar da kan mutane game da yiwuwar a samu ƙarin ƙorafe-ƙorafe fiye da haka.
It's a very good thing that we are having people coming out to report cases of domestic violence. People coming out to report cases of domestic violence.
Abu ne mai kyau cewa mutane suna fitowa su amayar da abubuwan da suke faruwa da su a gidajensu da kuma irin taimako da suke buƙata a gidajensu.
People who unnecessarily before would have been hidden in the house. However, I must have to say that there are millions, I dare say millions of underreported cases. There are women and some men who are actually suffering.
Duk da haka, dole ne in bayyana cewa waɗannan matsaloli ne da aka fito da su, amma akwai miliyoyin matsaloli da ba a bayar da rahotonsu ba.
Millions, I dare say millions of underreported cases. There are women and some men who are actually suffering, are victims of domestic violence that are not even coming out, either because they do not know or because they are scared of what's going to happen or because they're scared of the shame and whatever reason it is.
Akwai mata da wasu mazan da su ma suke fama da tashin hankali a gidajensu, ko dai mai yiwuwa ba su san da wannan aiki da hukuma ta bayar ba, Ko kuma suna tsoron fitowa su bayyana abin kunyan da ke faruwa da su.
It's a very
Ya kamata hukumar ta wayar da kan jama'a yadda za su kai ga mata da maza da kuma yara game da abin da ke faruwa a gidajensu.
Bincike ya nuna iyalai da yawa na kokawa da matansu ko mazajensu waɗanda ke nuna ƙarfin iko wanda a wasu lokuta ba sa cikin tsarin addini ko al'ada. Sau tari, a cewar masana, kan samo asali ne daga nauyin da ya rataya a kan maza game da samar da tallafin kuɗi da yin watsi da ilimi da buƙatun yara da rashin kula da haƙƙin iyali da dai sauransu. Shugabannin mata sun nuna cewa cin zarafi kamar wannan ba ya tsaya kan mata ne kaɗai ba. A cewar shugabar hukumar, sama da maza 1,108 ne suka shigar da ƙara a gabanta game da zargin cin zarafinsu da matansu kan yi musu a gida a cikin shekaru 6 da suka gabata. A halin yanzu hukumar ta fara aiki don ƙarfafa ƙoƙarinta ta hanyar haɗin gwiwa da 'yan jarida da masu kwarmato bayanai kan rahotannin abubuwa na rashin ɗa'a da suka shafi iyali. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je Sudan. Shugaban mulkin sojin ƙasar ta Sudan, Laftanar Janar Abdul Fattah al-Burhan, da kwamandan dakarun RSF Muhammad Hamdan Dagalo sun bayyana ƙudurinsu na komawa teburin tattaunawa domin cimma zaman lafiya. Hakan na zuwa ne sakamakon kiran shugaban Amurka Joe Biden na kawo ƙarshen yaƙin da aka shafe wata 17 ana yi a Sudan ɗin. Biden ya zargi duka ɓangarorin biyu da cin zarafin farar hula da kuma kawo cikas ga ayyukan jin ƙai. Kan haka ne na tattauna da Ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya kuma mai sharhi kan harkokin diplomasiya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi.
Sun ga in ba dai an tattauna ba, ba yadda wannan abun zai ƙare. Sojojin gwamnatin Sudan sun gagara yi nasara bisa ga wayannan 'yan tawaye. 'Yan tawaye su ma ba su samu biyan bukatansu ba. Kuma mutane sun sha wahala, sun shiga cikin kunci a Sudan. Sudan ta lalace fiye da yadda mutum yake zato. Ƙasashen duniya ma ba su jin daɗin abin da yake faruwa. Ni a ganina waɗannan abubuwan shi yasa suke so a tattauna.
An sha yin irin wannan zama ba tare da cimma matsaya ba. Shin a wannan karan ya kake ganin wannan tattaunawa za ta kasance? Za ta samar da abin da ake so?
Tunda ba wanda ta ci nasara akan ɗaya, ya zama dole ne su tattauna saboda halin da ƙasan take ciki. In kin tuna lokacin da aka fara wannan yaƙin, nace waɗannan mutanen ba su da niyyan sasantawa don suna gani dole ne su yi nasara. To, abu ya kai ga lokacin da ba wanda ta yi nasara. Don haka ni a gani na tauna wannan ya yi daidai. Sai dai kawai tsoro na shine waɗanda bayan an ƙare tattaunawa wasu su ce a su ba su samu biyan bukatansu ba, don haka ba su amince da wannan tattaunawa da aka yi ba. Tsoro na kenan. In suka yi tunanin cewa duk waɗannan abubuwan da suke faruwa lalata ƙasan suke yi, don haka ya kamata su yi dogon tunani su ce a'a, wannan mulkin nan wa mutane muke so mu yi, kuma bai kamata mutane da muke so mu yi musu mulki mu zo muna kakkashe su ba, muna sa su cikin wannan hali da suke ciki. Ko kuma a'a, waɗanda za su shugabanci wannan sasantawan su faɗa musu cewa ku yi dogon tunani cewa wa ƙasa ake aiki, ba ku za ku zo kawai abin da kuke so shine za a yi ba.
To akwai ƙasashe da dama da ke goyon bayan ɓangarorin biyu, wasu na ganin hakan na iya kawo cikas ga ita kanta wannan tattaunawar. Haka.
Eh, to shi ne abin da nake ta tunani, su wayannan ƙasashen da suke mara musu baya na gwamnatin Sudan da kuma su 'yan tawaye. Wataƙila su wayannan da suke mara musu bayan su ci a wannan abun fa ya gagara a magance shi. Don haka mu a ganinmu ya kamata a sasanta, mu amince ba za mu bi bayan wata shiya a cikin wannan rikicin da ake yi ba. Su ne ya kamata su ma su tattauna su ce wannan abin da muke yi fa ba daidai ba ne, lalata wannan ƙasan muke yi.
Ambasada Suleiman Dahiru kenan, tsohon jakadan Najeriya kuma mai sharhi kan harkokin diplomasiya. Yanzu kuma sai labarin wasanni. To yanzu haka ana buga wasannin gasar Champions League inda Arsenal ke fafatawa a wasanta na farko a gasar bana da Atalanta ta ƙasar Italiya, wadda ta yi nasarar lashe gasar Europa League na bara. Kai tsaye ina tare da Ibrahim Yusuf Muhammad. Ibrahim, ya wannan wasa na Arsenal da Atalanta?
To Nabila, wannan wasa dai shine karo na farko da waɗannan ƙungiyoyi suke karawa da juna, kuma a halin yanzu dai an tafi hutun rabin lokaci a wannan wasa inda wasan yake can jaras, wato babu ci kenan har yanzu.
Babu wadda ta yi nasarar zura ƙwallo kenan a ragar wata.
Babu wanda ta yi nasarar zura ƙwallo, sun dai kai an kai hare-hare dai kam, amma dai har yanzu babu wanda ta samu dama.
To na ga kamar shi kaftin ɗin Arsenal bai samu buga wannan wasan ba, ko dai har yanzu bai murmure ba ne?
Eh ƙwarai Nabila, kin san shi kansa ma wato kocin Arsenal, wato Mikel Arteta kenan, ya ce raunin da shi captain din nasu ya ji, wato Martin Odegaard, ya a kafarsa wato ta yi matuƙar muni kuma zai hana shi buga wasanni da dama, duk da dai bai tabbatar da ko ya tsawon jinyar da zai yi ba, amma dai ya ce raunin ya yi muni ƙwarai. So baya ga wannan wasan na Champions League ne yau, shi captain din na Arsenal ba zai samu damar buga wasan su na Premier na ƙarshen wannan makon ba, inda za su fafata da zakarun gasan wato Manchester City kenan. To sai dai a sanya ido a gani ko zai samu dawowa kafin wasan Arsenal na gaba a Champions League din, inda za ta kara da PSG a ranar 1 ga watan Oktoba.
To bayan wannan wasa na Arsenal da Atalanta, waɗanne wasanni ne kuma ake fafatawa a yau ɗin?
Eh to tun da farko dai da yammacin yau wasannin da aka riga aka kammala, wato Benfica ta yi nasarar doke Crvena Zvezda da ci 2-1, yayin da Bayer Leverkusen kuma ta ƙasar Jamus wato ta yi nasarar kan Feyenoord da ci 4-0. Sauran wasannin da ake fafatawa yanzu kuma inda aka tafi hutun rabin lokaci, Atletico Madrid da RB Leipzig wasan suna 1-1, inda Brest da Sturm Graz su ma ake kunnen doki ci 1-1. Monaco da Barcelona su ma suna bugawa ci 1-1 a halin yanzu. Amma a wannan wasan na Barcelona, Barcelona tana da 'yan wasa 10 ne a fili bayan da aka baiwa Eric Garcia jan kati. To amma dai za mu kawo cikakken bayani a yadda wasanni suka kasance a shirinmu na gobe da safe.
To akwai wasu abubuwan da ke faruwa a fagen wasanni?
Eh to Nabila, mun samu wani labarin da zai sake farantawa wato magoya bayan Manchester United rai a bayan nasarar da suka samu akan Barnsley kenan da ci 7-0 a tsakiyar mako. An samu labarin cewa Mason Mount da Rasmus Højlund duk sun dawo fara atisaye bayan sun shafe makonni suna jinya. Shi kan shi kocin wato United kenan Erik ten Hag ya bayyana wa manema labarai cewa a gabanin wasannin United za ta je ta buga da Crystal Palace kenan a ƙarshen wannan makon cewa wayan wasan sun fara atisaye, amma dai bai tabbatar da ko za su samu buga wasan na ƙarshen wannan makon ba. United a halin yanzu tana da maki 10 akan teburin Premier na bana bayan ta ci wasa biyu ta kuma yi rashin nasara guda biyu cikin wasanni hudun da ta buga ya zuwa yanzu.
To abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad kenan da labarin wasanni.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum. BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To a shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarin da ke kan shafin shine manyan 'yan bindiga bakwai da aka kashe tare da Halilu Sububu. Akwai shafin kai tsaye wanda babban labari a shafin yake cewa sharaɗin zaman lafiya a wurinmu kawai shine a daina yaƙar Falastinawa, in ji Nasrallah. To masu sauraro, baki dai shirin kenan a madadin Raliya Zubairu wadda ta tsara shi, sai kuma Fatau Muhammad da ya haɗa mana sauti. Nabila Muktar Oba nake cewa mu kwana lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.